Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin rahotanni da muke ɗauke da su, irin yadda ake ci gaba da fafatawa tsakanin sojojin ƙasar ta Mali tare da haɗin gwiwar dakarun sojojin ƙasar ta Rasha ta African Corps, inda za ku ji irin yadda suke gwabza yaƙi na tsawon sama da kwanaki 10 tsakaninsu da 'yan ta'addan JNIM da kuma 'yan tawayen FLA ta Abzinawa. Za ku ji a ɓangare guda irin nasarorin da zakwakwaran sojojin ƙasar ta Mali tare da haɗin gwiwar sojojin ƙasar ta Rasha suka samu akan 'yan tada ƙayan bayan da kuma 'yan tawayen. Sai dai kuma ɓangaren sojojin, za ku ji irin yadda gwamnatin ƙasar ta sanar hukumance kan cewa sama da sojoji mutum 50 ne dai suka mutu, yayin da wasu da dama suka jikata, inda kuma aka samu nasarar kashe 'yan ta'adda da kuma 'yan tawaye sama da mutum 500, tare kuma da ƙwato wasu muggan makamai a hannunsu. Yasa dai muke so da ku gyara zama tsab domin jin halin da ake ciki a yankin Anefis da kuma yankin na Kidal da kuma yankin arewacin ƙasar ta Mali ɗin. Tamam masu sauraro, kafin mu kai ga sako muku cikakkun rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci, idan wannan shine farkon kama mana ziyara wannan chata mai suna Gido 24 TV, muna dai da buƙatar da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. A bisa dai irin barin wuta da ake ci gaba da gwabzawa a yankin na Anefis da ke arewacin zuwa Gawo da ke arewacin ƙasar ta Mali, wanda akalla an ɗiba sama da sati kenan ana gwabza yaƙi tsakanin dakarun sojojin ƙasar ta Mali, inda sojojin hayar ƙasar ta Rasha ta African Corps suke taimakawa sojojin ƙasar ta Mali, inda ke ci gaba da gwabzawa sama da kwana kusan 7 zuwa kwanaki 10 kenan tsakanin dakarun Mali da kuma 'yan tawayen Abzinawa game da 'yan ta'adda na FLA game da 'yan ta'adda na JNIM, wato 'yan ta'addan JNIM da kuma 'yan tawaye na FLA sun haɗa kai sun zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, sun doshi gwamnatin ƙasar ta Mali da niyyar dole dole sai sun kawar da gwamnatin Assimi Goita, wanda kuma dakarun sojojin ƙasar ta Rasha da kuma dakarun sojojin ƙasar ta Mali da kuma dakarun ƙungiyar haɗaka ta sojojin IES sun tsaya tsayin daka, inda ake ci gaba da barin wuta da kuma gumurzu, wanda hakan yake ba wa 'yan ta'addan ciwon kai, wanda ake samun gagarumin nasarori a wannan gwabza yaƙin da ake tsakanin 'yan ta'adda da kuma gwamnatin sojin ƙasar. To sai dai kuma halin da ake ciki dai, akalla sojojin ƙasar ta Mali ne dai mutum 50 ne suka mutu a wani harin kwanton ɓauna da ƙawancen 'yan awarin Abzinawa da masu kirarin jihadi suka kai musu, yayin da tawagar ayarin motocin sojoji da ƙawayensu na sojin hayar Rasha ta taso daga garin Anefis zuwa Gawo a arewacin ƙasar ta Mali ɗin. Rahotanni sun ce harin na ranar Asabar, mafi muni a baya-bayan nan, ya zo ne bayan kwashe makonni ana fafatawa tsakanin ɓangarorin biyu a ƙoƙarin ƙwace iko da birnin Anefis mai muhimmanci da 'yan ta'adda suka mamaye. Wato 'yan ta'addan suna da buri da kuma ƙoƙarin ganin cewa dole-dole sai sun ƙwace babban birni na Anefis kamar yadda su ƙwace yankin na Kidal, inda sai da aka ɗiba sama da sati ana gwabza yaƙi, wanda kuma tabbas sojojin ƙasar ta Mali sun samu gagarumin nasarori. To amma kuma wannan mummunar aika-aikan ya taso ne a daidai lokacin da 'yan ta'addan da kuma 'yan tawayen suka yi wa ayarin sojojin ƙasar ta Mali suka yi musu kwanton ɓauna, wanda hakan sai da ya kai ga 'yan ta'addan sun samu nasarar kai dakarun sojojin ƙasar ta Mali har mutum 50, banda waɗanda suka jikata. Tun da farko majiyoyi sun ce tawagar, wadda ta ƙunshi sojojin Mali da na hayar Rasha da kuma 'yan sa kai masu goyon bayan gwamnati ne harin kwanton ɓauna ya rutsa da su, amma daga bisani shaidun gani da ido suka ce sojojin haya na Rasha ba sa ciki domin tuni suka isa Gao kafin harin. Wato harin da aka kai, sojojin hayar ta Rasha abin bai iske da su ba, saboda su ayarin su ya riga da ya wuce kuma tuni sun isa birnin Gao, wanda kuma daga baya ne sai kuma ayarin sojojin ƙasar ta Mali su kuma suka taso a daidai yankin Anefis, inda 'yan ta'addan suka musu wannan kwanton ɓaunar. Wani zababben jami'i mai alaƙa da mahukuntan soji a yankin ya shaida wa kamfanin dillancin labarai na AFP, kamar yadda Gido 24 TV suka samu rahoton, cewar duka sojojin da suka mutu na gwamnatin Mali ne, yayin da aka kama akalla sojoji 24 a matsayin fursunoni. Ya ce adadin ya yi muni sosai. A matsayin wucin gadi, harin ya ritsa da sojoji sama da mutum 50 da suka mutu, kuma akalla an kama sojoji mutum 24 a matsayin fursunoni waɗanda a yanzu haka suke nan a hannun 'yan ta'addan. Jami'in, wanda ya nemi a sakaye sunansa, ya ce shi ne hari mafi muni da sojojin Mali suka gani cikin shekaru da dama da suka wuce. A farkon watan Yuli, ƙawancen 'yan tawayen Abzinawa da ƙungiyar FLA da kuma ƙungiyar da ke ikirarin jihadi ta JNIM mai alaƙa da Alƙa'ida suka ƙwace garin.
Na wani ɗan lokaci, sannan suka yi wa sansanin soji da ke ɗauke da ƙawancen dakarun Mali da sojojin, inda suka musu wani mummunar zagaye. To sai dai kuma cikin hukuncin Ubangiji, sojojin ba su ja da baya ba, inda suke ci gaba da ƙara matsawa, wanda daga ƙarshe sai da sojojin hayar ƙasar ta Rasha da kuma dakarun sojojin ƙasar ta Mali suka samu nasarar ƙwace yanki da kuma babban birnin Anefis, wanda ya dawo hannun gwamnatin ƙasar ta Mali. To sai dai kuma sai da aka ɗeba sama da sa'o'in kusan sati kenan ana barin wuta, wanda kuma a halin da ake ciki har yanzu da yankin Kidal yana nan a ƙarƙashin ikon 'yan tawayen ƙasar. Wato yankin Kidal yana ƙarƙashin ikon 'yan tawayen Abzinawa da kuma ƙungiyar nan ta 'yan ta'adda. Halin da ake ciki dai, su kuma nasu ɓangaren da zakwakwaran sojojin ƙasar ta Mali din sun samu nasarar kashe 'yan ta'adda ne babu adadi, domin ba iya tantance iya tarin 'yan ta'addan da sojojin ƙasar tare da haɗin gwiwar sojojin ƙungiyar AES da kuma haɗin gwiwar sojojin ƙasar ta Rasha suka samu nasarar kashewa ba, saboda yawan 'yan ta'addan da kuma yawan 'yan tawayen da suka haɗa kai, saboda sama da mutum 10,000 ne dai suke kai munanan hare-hare a arewacin ƙasar ta Mali da yunƙurin su na ganin sai sun ƙwace iko a yankin arewacin ƙasar ta Mali. Shi yasa sojojin ƙasar ta Mali sun kashe 'yan ta'adda da dama. Wasu sojoji sun samu nasarar ƙirga adadin 'yan ta'addan da suka kashe, wasu 'yan ta'addan kuma 'yan uwansu sun ɗauke sun janye su, yayin da kuma wasu da dama suka gudu da harbin bindigogi a jikinsu. 'Yan ta'adda da kuma 'yan tawayen sun bayyana akan cewa babban burinsu shine su ga sun kawar da gwamnatin Assimi Goita, su kafa gwamnatin shari'ar musulunci a cikin ƙasar ta Mali. Kun dai ji fa, 'yan ta'adda da 'yan tawayen Abzinawa a halin da ke ciki, saboda 'yan ta'adda sun yi sun yi sun yi sun gagara kawo ƙarshen gwamnatin Mali. Haka zalika 'yan tawayen Abzinawa, kowa riga da san cewa su ma sun jima ana fafatawa da su a cikin ƙasar ta Mali, saboda suna da mugun son mulki. Sun fi so wai a ce a cikin gwamnatin ƙasar ta Mali su ma ana damawa da su. Su ma sun yi sun yi sun yi har aka zo aka yi juyin mulki a ƙasar ta Mali, sun gaza samun iko. Shine a yanzu da suka ga fa abin yaƙi ci yaƙi cinyewa, kuma suka tabbatar da cewa ba za su iya samun nasara ba, shine fa 'yan ta'adda ta JNIM da kuma 'yan tawayen FLA na Abzinawa sai suka je suka haɗa kai, suka zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, saboda manufofinsu ya kusan zama iri ɗaya. Su 'yan tawaye suna son su ringa riƙe da madafun iko, su kuma 'yan ta'adda sun fake da addini, wai da sunan cewa suna son su kafa addinin shari'a musulunci a ƙasar ta Mali. Shi yasa abin nasu ya zama ɗaya. Shi yasa 'yan ta'addan da 'yan tawayen sai suka haɗa kai, suka zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, sai suke ci gaba da yaƙar gwamnatin ƙasar ta Mali, wanda a yanzu a halin da ake ciki yankin garin Kidal ya koma hannun 'yan ta'addan, wanda a baya sojojin Mali tare da haɗin gwiwar Africa Corps na Rasha sun samu nasarar ƙwato yankin Kidal. Wanda kuma a cikin wannan sabuwar shekara ta 2023, wai ta 2026, bayan da sojojin suka samu nasarar ƙwato yankin shekaru 3 da suka gabata, a yanzu haka yankin da ke arewacin ƙasar, wato yankin Kidal da ke arewacin ƙasar ta Mali, ya ƙara komawa hannun 'yan ta'adda. 'Yan ta'adda da 'yan tawaye sun ƙara samun nasarar ƙwace yankin. Shine kuma a yanzu ke yunkurin ganin sai sun ƙwace babban birnin Gao da kuma yankin Anefis. To abin ya gagare su, yanzu haka Gao baya ma hannunsu, yana nan a ƙarƙashin ikon gwamnatin ƙasar ta Mali, yayin da yankin Anefis shine sai da aka ɗiba sama da kusan sati, sai da aka ɗiba kusan sama da kwanaki 10 ana gumurzu, ana ba ta kashi tsakanin 'yan ta'adda da 'yan tawaye da kuma gwamnatin ƙasar ta Mali ƙarƙashin jagorancin Assimi Goita, wanda daga ƙarshe sojojin Mali sun samu nasarar ƙwato yankin Anefis, amma fa sun ji jiki, don fa tabbas an yi ba ta kashi ne na fiye da yadda masu sauraro ba kwa tunani. A halin da ake ciki tabbas masu sauraro, sojojin ƙasar ta Mali suna matsayin gagarumin buƙatar addu'o'inku ko masu sauraron mu a daidai wannan lokaci. Tabbas sojojin Mali suna gagarumin matuƙar buƙatar addu'a, domin 'yan ta'adda da 'yan tawaye sun sako sojoji da kuma gwamnatin ƙasar ta Mali a gaba. Kusan cewa tabbas abubuwan da 'yan ta'addan nan suke yi, tabbas akwai wasu ƙasashe da suke mara musu baya, domin 'yan ta'adda ba su da waye wanda za su iya zuwa su ce za su je su yi makamai da kansu. Irin makaman da ke hannun 'yan ta'adda a ina suke samu? Kuna gani kusan cewa tabbas 'yan ta'addan nan da suke addabar ƙasar ta Mali goyon bayan su ake yi, sannan makaman ba su ake yi, ake tusa musu wata mummunar aƙida. In ba ka ba, ta za a ce wai 'yan ta'adda ne har suna ikirari akan cewa wai za su shimfiɗa shari'ar musulunci, wai za su shimfiɗa gwamnatin musulunci a cikin ƙasar ta Mali? Dan Allah masu sauraro, ku duba mana irin waɗannan abubuwa.
A halin da ake ciki, sojojin AES suna nan suna ci gaba ne da fafatawa, inda suka nuna babu gudu babu ja da baya, za su taimaki ƙasar ta Mali, domin duk abin da ya shafi ƙasar Mali kamar ya shafi Nijar ne da kuma Burkina Faso. Shi yasa sojojin AES suka tsaya tsayin daka a cikin ƙasar ta Mali, a cikin arewacin ƙasar inda ake fafatawa, domin kaf ƙasar ta Mali, arewacin ƙasar ta Mali ne ya fi faɗawa gefen matsala. Shi yasa sojoji da dama suka fi mai da hankali a kai. Shi yasa dai kuma masu sauraro muke so da ku ci gaba da taya ƙasar ta Mali da addu'a, don fa tabbas ƙasar ta Mali tana nan a cikin wani mawuyacin hali a halin da ake ciki yanzu. Sannan muna roƙon Allah da Allah ya ji kan sojoji mutum 50 da suka mutu domin kare ƙasar su. Muna roƙon Allah da Allah ya gafarta musu da kuma Allah ya ji kansu. Sannan su kuma sauran sojojin muna roƙon Allah da Allah ya ci gaba da ɗaura su akan maƙiya waɗanda ba sa son ci gabar ƙasa, domin kun san ita kowace ƙasa dole fa tana da irin nata maƙiyan. Tabbas yankin Afirka ta Yamma yana fama da matsalar taɓarɓarewar tsaro na 'yan ta'adda masu ikirarin jihadi da suka jima suna addabar yankin Afirka ta Yamma. To amma kuma cikin hukuncin Ubangiji, sojoji da abin ya shafa suna nan suna iya bakin ƙoƙarinsu domin ganin sun kawo ƙarshen masu ikirarin jihadi a yankin Afirka.